Sun kula shari akan Abdul Jabbar, wai ya zage Annabi. Gavina Ganduje da Baba Impossible su suka kula sharin, sun hada baki da 'yan Naira katiya domin su gan bayan shi, su hana shi karatu, sun kulle masallaci, wai domin su karya shi. Sun kai Jabar kurkuku domin su walakanta shi, amma bai yi tasiri ba. Annabi Yusufu sun yi mishi wannan sharri a zamani bayan nan. Kun ga wannan bawan Allah mai suna Abdul Jabbar, babban wali Allah ne. Ni ne na Kufuadu na shirya wannan baiti domin in faɗi gaskiya.
Ha, sai su ce wai me yasa nike magana game da case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ga cewa ba mishi adalci ba, kuma wai menene dalilan na, menene hujja na? Dalilan da hujjoji mun tankade su, mun tankade, babu inda wani ya tabbatar cikin kowane ɓangaren da suke cewa kamar ya yi abin da suka ce ya yi nan, ba su ya sun faɗi kamar ya yi niyya ya ci mutunci manzan Allah ba. To wannan case close, maganan ya mutu, ba su da hujja, ba su da dalili. Allah fa da niyyan kai yake kamun kau. Sheikh Dr. Abdul Jabbar bawan Allah ne da yake yana so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato with passion. Duk wanda suka san shi sun san wannan. Cikin Kano, the whole wato year yana jira ne ranar aifuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da jama'an shi su zo su nuna farin cikin aihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowa sani, duniya kowa sani, domin wannan babban event ne. Shi aka waye gari wasu suka zo suka yi kulle-kulle, suka ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. She kuka ce wai mu kuwa da muka gan gaskiyar nan, muka gan kaman kulle-kulle ne, wai mu yi shiru kar mu faɗi komai. A kai da kace kuka je kuka kulle wannan abin nan, ina hujjoji? Ana jira tun har yau ana jira, babu, babu wannan hujjojin nan, babu. Sai dai a sake maganan nan an ce ya zage manzo Allah. Yanzu mun ce ba hujja, muka ja muka ja, shaka zaka ce wai ba su ce da direct ba, ko da niyya yayi. A in babu niyya abu, ina ma magana ya taso? Kun gani dabara dabaran da na ce an yi nan, shi kenan kuke gani nawa, shi kuke gani nan. Yasa muna faɗin gaskiya ne. Duk lokacin da muke shiri kuma muka buɗe phone lines, ku duba inda nike jijjiga su, ba su su kawo mini hujja, ba su su kawo mini dalili wanda za su zo su convince al'umman duniya da irin wannan kage da sharin nan. Ba su yawa. Ka kawo evidence, ku kawo evidence. Wasu na nan nan da mun kare shiri, she ka gan she su fara kira, "Oh, ai na samani kuna yi ne, na zo faɗi kaza." Hey, lokacin da aka buɗe phone line zaka ce ku kawo dalilai da hujjojin nan. Ba ku yawa domin na jijjiga ku. In kana da shi, muka dawo back on the air, muna jira wannan abin da zaka kawo nan. Ba ka yi yawa wannan zalunci, kowa ya gani, duniya kowa gani, gari ya waye, ku janye ku bari. Wannan bawan Allah ne da yake yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuna da wani saɓani da shi daban, ta wannan ku yi, amma zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar akwai soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Case closed. Suna na Fuad Umar, and I hope dukan ku have a good night, good morning, na ce muku peace, salam.